Salamu alaikum. Mutum na ƙarshe da aka sani da cutar Ebola a Liberia ta samu sauƙi, har ma ta fito daga asibiti ta koma gida.
So the grandchild I was taking care of meant that I was in.
'Yan gudun hijira daga garin Nyal a Sudan ta Kudu na fuskantar matsanancin rashin abinci da cututtuka. Manoma ganyen taba a Zimbabwe na fuskantar ƙalubalen ƙarancin kuɗaɗen shiga sakamakon rashin isasshen ruwan sama a shekarar da ta wuce. Wani wasan kwaikwayo mai suna Timbuktu dangane da mayaƙan sa kai a Mali ya samu lambar yabo a bikin haska fina-finai mai suna FESPACO a ƙasar Burkina Faso. A ƙarshe, ƙasar Lesotho, ƙasar da bata da gabar teku, na yunƙurin zama zakaran noman kifaye yayin da ta sayar da tan 2,000 na karfasa a shekarar ta gabata. Salamu alaikum.